يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Laraba 12 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Allah ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin da malaminmu Profesa Mansur Isa Yalwa yake gabatar da tafsiri a wannan jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, saboda wakilci da cikon umarni na cewar malam tafiya ta bijiro masa, yayi tafiya da niyyar zai je ya dawo kuma yayi karatu. To amma sha'aninka da yanayin rayuwa da kuma yanayin al'amura na Ubangiji, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Malam ya gama tsara haka, to amma kuma sai ya samu jinkiri, ya zamana ba zai iya isowan har ya samu ya zo ya gabatar da karatu ba. Girman majalisin kuma sai ya ce bai kamata a ce tunda ba a sanar da al'umma cewa ba za a samu damar yin karatu ba, to bai kamata a ce ba a samu wanda zai zo ya zauna aƙalla dai ya sallama wa mutane ya gaisa da su. Don haka malam ya ce in zo ni domin in zo in ɗan yi wani abin da ya sawwaka. ‘Ya'yan uwa, a kujera da malam yake zama da darasi da malam yake zama, wani ƙaramin ɗalibi iri na in zo in zauna, lallai kun sani cewar sai dai kawai cikin umarnin. Amma dai abin da Larabawa suke cewa ne, ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, ko? A Bahaushe kuma yake cewa wai da hanau gara mannau, da a ce babu gaba ɗaya gara dai abin da aka ɗan samu sai a yi haƙuri da shi. Ɗan uwa, waɗannan fuskokin da suka zauna a gaba gare ku, waɗanda suke gabatar da kwatankwacin wannan darasin ne a Gobi Campus. Don haka yau Allah madaukakin sarki ya kaddara ko ba komai za mu zo mu zauna mu ɗan gaisa da ku. Ni dai abin da na zaɓa wasu ayoyi ne guda biyar ko shida a cikin Suratul Fussilat. Mu ɗan karanta su, mu ɗan tattauna ni da ku dangane da darussan da suke cikin waɗannan ayoyin cikin 'yan takaitattun mintoci insha Allah. Shikenan mu yi sallama, mu yi addu'ar Allah Ubangiji ya dawo mana da profesa goben Allah ya kai mu ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. Don haka insha Allah ta'ala waɗannan ayoyi za mu karanta mu ɗan yi darasi a kansu kamar yadda na ambata a baya. Na'am, Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Masha Allah, Allah ya albarka. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin waɗannan ayoyi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Allah ya ce lallai waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sa'annan suka daidaita suka tabbatu a bisa kan tafarki na shari'a. Tatanazzalu alaihimul mala'ika. Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku suna sassauƙowa zuwa gare su, suna musu albishir da cewa Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro kuma kada ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, sana ana yi muku albishir da gidan aljanna wacce ake yi muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, suna gaya musu cewa mu ne majibinta al'amarinku a yayin rayuwarku ta duniya, sannan kuma muna tare da ku a gidan lahiran ma. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma a yayin da kuka je gidan lahiran kuka isa gidan da Allah ya tanada muku, to Allah madaukakin sarki ya yi muku tattali da tanadi ta yadda duk abin da rayukanku ke so kuke sha'awa, to Allah ubangiji ya tanada muku, za ku same su a wadace a cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki. Walakum fiha ma tad'un, sannan duk abin da kuka buƙata kuka ambata cewar muna buƙatar kaza, to za ku same shi insha Allah. Allah ya ce irin wannan masaukin nuzulan min ghafurir rahim, wani irin masauki ne da aka tanade shi daga wajen ubangiji mai rahama da jin kai. Sai Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, shin wane ne yafi kyakkyawar magana, wa yafi kyakkyawan zance sama da wanda ya dora yin kira zuwa ga tafarkin Allah, bayan yana kira zuwa ga tafarkin Allah, wa amila saliha, kuma ya dora yin ayyuka nagari, wa qala innani minal muslimin, sa'annan yace ni din ina daga cikin musulmai. Sai Allah yace wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, ko kadan kyakkyawa baya taba yin daidai da mummuna, hali nagari baya taba yin daidai da mummunan hali. Don haka Allah madaukakin sarki yace idfa billati hiya ahsan, idan an yi maka mummuna to ka tunkuɗa mummunan kai kyakkyawa. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, in ka zamo mai yin haka to wanda ya zamo a tsakaninka da shi ma akwai wata adawa ko gaba, to zai zamo ka annahu waliyun hamim, kai ka ce wani majibincin al'amari ne ko kuma masoyi na kusa tsakaninka da shi, haka zai koma. To amma Allah madaukakin sarki yace irin wannan dattakon da irin wannan hali na kirki da hali na ƙwarai da haƙuri da dauriya, a yi maka mai muni kai kyakkyawa. Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, babu masu iya dauriya su iya yin wannan dattakon sai waɗanda suka zama masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, babu mai iya daurewa yayi wannan dattakon sai waɗanda suka zama ma'abuta rabo, rabon ma mai girma, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, idan ma ka fiskanci wani irin fisga daga shedan da wani irin zugi daga wajen shedan wanda yake so yayi amfani da wannan fisgan ko da wannan zugin domin ya bauɗar da bayin Allah masu imani, bayin Allah masu ayyuka nagari, ya bauɗar da su, ya raba su da tafarki nagari, ya raba su da halin kirki, ya raba su da hali na dattako. Ka ji wannan fisgar tasa, kai ma tana nema ta yi galaba a kanka, ta fisge ka. Sai Allah ya ce fasta'iz billah, To ka nemi tsari daga wajen Allah. Innahu huwas samiul alim. Lallai Allah madaukakin sarki shi din shine mai ji, kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake masani. Allah shine mai ji, ji din da ya bambanta da na sauran halittu, kuma shine mai ilimi, ilimin da ya bambanta da na sauran halittu. ‘Ya'yan uwa, waɗannan ayoyi da muka karanta su a matsayinmu na ɗalibai, ɗaliban ilimi, waɗanda muke da ƙoƙari wajen bibiyan malamai masu ƙoƙarin karantar da mu da ɗora mu a bisa kan turba na sunna ta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu makawa muna da buƙatar amfanuwa da saƙonnin da suke cikin waɗannan ayoyin. Don haka yasa na ce bari mu ɗauko su sai mu karanta, sai mu yi darasi a kansu insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya yi mana jagora. Akwai gaɓoɓi a cikin ayoyin da za mu ɗan kalle su sannan mu ƙarasa zuwa ga darussa da ya kamata mu fa'idanta ƙarƙashin ayoyin kamar guda biyar ko guda shida. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ayoyin da cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sa'annan suka daidaitu, suka tabbatu a bisa kan hakan. Sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, su ne waɗanda mala'iku ke sassauƙowa gare su suna yi musu albishir da cewa babu tsoro ko firgita, babu bakin ciki a tattare da su, sannan suna yi musu albishir da aljanna. To ƴan uwa, wannan kalmar na cewar mun yi imani ko mu muminai ne ko mu musulmai ne, kalmomi ne masu sauƙin faɗa a fatar baka, amma ɗabbaƙa su a aiki kuma sai wane da wane. Ka tabbatar da cewa kai ɗin musulmi ne a fatar baka, sannan gaɓoɓinka su aikata cewa da gasken kai ɗin musulmi ne, wannan sai wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi. Fatar mu Allah ya sa muna cikin su. Faɗin magana ta fatar baka kuwa kaɗai ba ta iya tabbatar da kai a ce ka zama musulmi, ballantana kuma har ka haura daraja na gaba ko mataki na gaba a ce kai mai imani ne. Don dukanmu muna sane da hadisin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi faɗi wane ne musulmi. Yace al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Kaga anan dai ba a takaita akan harshe kadai ba, sai da ayyukan hannuwa su ma suka shigo ciki. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin da Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda gare shi yake cewa qara'a alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi al-aya. Yace wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karanta mana wannan aya, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Manzon Allah ya karanta mana wannan ayar inji Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda gare shi. Thumma qala, sa'annan sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace qad qala hanasun thumma kafara aktharuhum faman qalaha thumma yamutu fa huwa mimman istaqama alaiha. Anas yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace qad qalaha nasun, akwai mutane da yawa waɗanda suka faɗi wannan kalmar, kalmar da take nuna sun yi imani, kalmar da take nuna su musulmai ne. Amma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace thumma kafara aktharuhum, daga baya mafiya yawancin su suka kafirta, suka bar tafarki na musulunci suka koma tafarki na kafirci. To wane ne nasa faɗan zai amfanar da shi ya zama ya tabbatu a bisa kan turba na shiriya? Sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yace faman qala, duk wanda ya faɗi wannan kalmar ta musulunci, ya faɗi wannan kalmar ta imani, kuma ya tsayu ya tabbatu a kanta hatta ya muta, har mutuwa ta zo masa, fa huwa mimman istaqama alaiha, to shine kadai yake cikin waɗanda Allah ya faɗa cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu sannan kuma suka daidaitu suka tabbatu akan haka. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin su. To waɗanda suka samu wannan nasarar, waɗanda suka samu wannan rabon, menene Allah madaukakin sarki ya musu tanadi? Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa a gabar ayan ta gaba yace tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassaukowa a gare su. Mala'ikun nan in suka sauko, Allah ya gaya mana abin da suke faɗi musu. Allah ta khafu wala tahzanu, kada su yi bakin ciki, kada su tsorata, domin babu wani abu na firgita ko tsorata a tattare da su. Sannan wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, don babu wani abu na bakin ciki ko tashin hankali a tattare da su. To yaushe ne mala'ikun suke musu wannan albishir din? Yaushe ne mala'iku suke isar musu da wannan saƙon?
Aka ruwaito riwayoyi daban-daban har guda uku. Akwai riwayar da aka ruwaito shi daga Mujahid, yake cewa lokacin da mala'iku suke zuwa suke yin albishir ba masu imani waɗanda suka tabbatu a bisa kan tafarki na shiriya, to suna musu ne indal maut, a lokacin da mutuwarsu ta zo musu. Jama'a, duk wanda mutuwa ta zo masa yana cikin tashin hankali kuma yana cikin magagi da damuwa. Don haka ɗaiɗaikun bayi ne kaɗai za ka ga mutum ya mutu, amma ka ga alamu a fuskarsa, akwai alamun fara'a, akwai alamun murmushi, akwai alamun kwanciyar hankali. Zaɓi ne sai waɗanda Allah ya zaɓa, Allah ya sa muna cikinsu. Amma galibin mutane, duk wanda aka ce ya mutu, idan ka zo ka gan shi ka ga fuskarsa, to ka san ransa a ɓace ne. Domin mutuwa, abubuwan da suke tattare da ita da suka haɗu suka mayar da ita ta zama musiba suna da yawa. Daga ciki akwai magagin mutuwan shi kansa. Allah ya sauƙaƙa mana a yayin mutuwa. To su irin waɗannan mutane sai aka ce a lokacin mutuwa mala'iku idan suka zo za su riga musu albishir cewa kada ku ɗaga hankali, ku kwantar da hankulanku, kada ku tsorata, kada ku firgita, abinda duk za ku bari a bayanku na zuriyarku da iyalanku, Allah Maɗaukakin sarki zai jibance su. Sannan abinda za ku je ku ci karo da shi kuma a lahira, shi kuma babu komai a cikinsa face alkhairi. Allah Ubangiji ya yi muku tanadi ne da tattali na alkhairai da kwanciyar hankali da daɗi wanda ya fi abin da kuka bari a duniya. Don haka ku tafi wajen Allah, babu tsoro a tattare da ku kuma babu bakin ciki. Wannan albishir ɗin riwayar Imamu Mujahid yake cewa mala'iku suna yi musu ne a lokacin mutuwa. Riwaya ta biyu, waƙila tastaqbiluhumul mala'ikatu idza kharaju min quburihim fil mawqifi bil bisharati min Allah an al-Hasan wa Thabit wa Qatada. Wannan riwayar kuma Imam al-Hasan da Thabit da Qatada suka rawaito cewa mala'ikun suna yin albishir ne wa waɗannan bayin Allah nagari waɗanda suka ɗoru suka tabbatu a bisa kan tafarkin shari'a a lokacin fitowarsu daga kaburburansu ranar kiyama, lokacin da za a busa ƙaho. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, lokacin da za a busa ƙasa, a busa ƙaho, dukkanin bayin Allah da suke cikin ƙasa, Allah madaukakin sarki ya musu umarni kowa ya fito zuwa filin da za a je a yi hisabi. To a wannan riwayar sai aka ce a wannan lokacin ne mala'iku za su zo sun fito daga cikin kaburburansu cikin firgici da damuwa da tashin hankali, sai mala'iku kuma su tarbe su suna musu albishir cewa ku kwantar da hankalinku, kuna daga cikin bayi na gari, kuna daga cikin waɗanda suka tabbatu a bisa kan tafarki na imani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana muku albishir da cewa kuna daga cikin bayin da aka tanadi aljanna domin su. A wani riwayan kuma da aka ruwaito shi daga Waki bin al-Jarrah, shi kuma yake cewa annal bushra takunu fi thalathati mawatin. Wannan albishir din za a yi ma irin waɗannan bayin Allah na garin ne a wurare daban-daban har guda uku. Na farko, indal maut, a lokacin mutuwarsu mala'iku za su yi musu albishir cewa babu wani abu na tsoro ko firgici a tattare da su, don abin da Allah Ubangiji ya musu tattali da tanadi a lahira ya fi musu rayuwar duniya. Abinda za su bari a baya na iyalai da zuriya, Allah Maɗaukakin sarki zai jibance su. Albishir wajen mutuwa kenan. Wafil qabri, sannan an bayan sun bar duniya sun mutu, an ɗauke su an je an kwantar da su a kushewarsu, an kwantar da su a makwancinsu, suna cikin kaburburansu. A yayin kwanciyarsu a cikin kaburburan ma, Allah Maɗaukakin sarki zai tura musu mala'iku su je suna musu albishir na cewar ba su da damuwa, ba su da matsala dangane da 'ya'ya ko zuriya ko iyalai da suka bari a baya, don Allah ya jibance su. Kai kuwa ka san duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jibanci lamarinsa, ai ya tsira. Domin ko uban yana da rai a duniya, da za a bashi zaɓi a ce da a barka kai ka jibanci lamarin 'ya'yanka da iyalanka, da Allah Maɗaukakin sarki ya jibance su, wanne uban zai zaɓa? Na Allah zai zaɓa. To yana kwance a kabarinsa suna masa wannan albishir cewa iyalan da ka bari da zuriyar da ka bari duk Allah Maɗaukakin sarki ya jibance su.
Sannan kuma ka kwanta cikin kwanciyar hankali da ni'ima, ka fara ɗanɗana ni'imar aljanna tun kafin a yi tashin kiyama. Sannan idan an yi tashin kiyaman kuma, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku da ire-irenku waɗanda kuka yi imani, allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kun ce ubangijinku shine Allah, kun yi imani da shi, kuma kun tabbatu a bisa kan turba na imanin, da ku da ire-irenku, don ku Allah maɗaukakin sarki ya tanadi aljanna. To sai gaba na uku shine wa indal ba'ath, a yayin tashin kiyama, yayin da za a fito daga cikin kaburbura, kamar yadda muka ji a wancan riwayar na Imam Al-Hasan da Thabit da Qatada. To a wannan lokacin ma za a zo a sake yi musu wannan albishir din. Don haka idan muka lura, kamar wannan riwayar ta uku ta fi gamewa na duka sauran riwayoyi guda biyu da suka gabata. Ala ayyi hal, jama'a, duk wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki, ya tabbatu a bisa kan turba na imani, to lallai Allah madaukakin sarki ya yi masa alƙawari, kuma Allah baya saba alƙawari, baya da bakin ciki, baya da tashin hankali, baya da tsoro, baya da firgici a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma baya da shi a ranar gobe kiyama. Allah ya sa muna cikin waɗannan bayin. Sannan bayan wannan albishir ɗin, sai Allah madaukakin sarki ya ce mala'ikun nan za su ci gaba da gaya musu cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibinta al'amarinku a rayuwar duniya, sannan mu ne majibinta al'amarinku a lahirar ma. To ta yaya ne mala'iku za su zamo auliya, majibinta al'amari na bayi masu imani a duniya? Sai malaman tafsiri suke cewa su mala'ikun suna gaya musu cewa nahnu ma'asharal mala'ika ansarukum wa ahbabukum, mu taron mala'iku mataimaka ne a gare ku, sannan mu masoyanku ne, fil hayatid duniya, a yayin rayuwarku na duniya, domin na tawalla isalil khairati ilaikum min qibalillahi ta'ala, muna jibantar al'amarin isar da alkhairai masu yawa daga wajen Allah madaukakin sarki zuwa gare ku. Ai mun sani abubuwa da yawa da muke cin moriyarsu a bayan ƙasa, ai Allah madaukakin sarki ya hora wasu mala'iku ne suke gudanar da ayyukan, mu kuma muke cin moriyarsu, ko ba haka ba ne? Su ruwan sama ne, su wane ne, su wane ne, duka akwai mala'ikun da Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku da suke su ne responsible akan waɗannan ayyuka. To sai suke gayawa waɗannan bayi masu imani, su suke isar da ko suke sadar da alkhairai nau'i iri daban-daban daga wajen Allah madaukakin sarki zuwa ga waɗannan bayin Allah a yayin rayuwar duniya kenan. Wa fil akhirah, sannan a ranar lahira kuma nan ma mala'ikun za su gaya wa waɗannan bayin cewa a ranar lahira ma muna tare da ku, muna tare da ku a ranar lahira. Fala nufariqakum hatta nudkhilakum aljanna, ba za mu taɓa rabuwa da ku ba har sai mun yi muku rakiya har ƙofar aljanna, sai kun shiga cikin aljanna sannan mu yi sallama da ku. A duniya mun rayu a tare tare, sai da ku ba ku ganin mu, amma ayyukanmu na tare da ku, alkhairanmu na tare da ku. Sannan a ranar lahira bayan an tashi kiyama muna tare da ku, muna yi muku rakiya, muna gaya muku kalmomi na ƙarfafa gwiwoyi har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai gama muku hisabi. Sai an je ƙofar aljanna, an buɗe ƙofar aljanna, an ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga aljanna kuna masu aminci da kwanciyar hankali. To daga lokacin ne su waɗannan mala'ikun za su ce to mun gama aikin. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yi mana wannan. Gaba na gaba da take da buƙatar ɗan ƙarin bayani, gabar da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cikin waɗannan ayoyin cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, da ɗai kyakkyawa ba ta taɓa yin daidai da mummuna. Malaman tafsiri suke cewa ma'anar da Allah maɗaukakin sarki yake nufi a wannan gabar shine la tastawil millatul hasana allati hiya al-islam wal millatu sayyi'a allati hiya al-kufr. Ma'ana kyakkyawan aqida, kyakkyawan addini baya yin taɓa yin daidai da addini wanda yake na ƙarya, wanda kuma shine kafirci. Addini wanda yake mai muni, wanda shine kafirci, ba za su taɓa yin daidai ba. Kai kuwa ai ka san cewa musulunci da kafirci ai ba daidai ba ne. Domin wanda Allah madaukakin sarki yayi masa ni'imar musulunci, kwanciyar hankalinsa da nutsuwarsa ai ba iri ɗaya ba ne da wanda Allah bai yi masa wannan ni'imar ba. Domin Allah ya faɗa duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, Sai Allah ya ce yashraha sadrahu lil Islami, sai Allah ya yalwata masa kirjinsa, ya yalwata masa zuciyarsa, sai ya zama musulmi, sai ya karɓi musulunci. Amma wanda Allah yake nufin ya batar da shi, ya hana shi wannan jin daɗi da kwanciyar hankalin, shi mai Allah zai masa? Sai Allah ya ce ya ja'al sadrahu bayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Shi Allah sai ya kuntata masa kirjinsa, ya kuntata masa zuciyarsa, kai ka ce wanda aka ɗora masa haurawa ne zuwa sararin sama. Wanda malaman bincike na zamani su kuma suka gano cewar iskan shakan da take ƙasa ba daidai take ba da wacce take sama. Don kana ƙara haurawa sama ne, wannan iska ta oxygen mai daɗi da muke shan ta kyauta, kana ƙara haurawa sama tana yi maka ƙaranci. Don haka yalwan ƙirji da kwanciyar hankali na wanda yake rayuwa a ƙasa yana shakar wannan iskar ba daidai yake da wanda yake can sama ba. To wannan ni'imar ta addinin musulunci ba ta taɓa yin daidai da wanda ya riƙi wani addinin da ba musulunci ba. Malamai suka ce faɗin abin da Allah yake nufi na cewa wala tastawi hasanatu wala sayyi'a ya ma wuce haka. Bayan ma ni'imar addini, bayan ni'imar shari'a na baiwar wannan aƙida da imani, malamai suna cewa walal a'malul qabiha ko wala tastawi hasana walal a'malul qabiha, kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a, ɗabi'a nagari baya ya taɓa yin daidai da mummunan ɗabi'a. Ai malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma yana cewa albirru husnul khulqi, ko da'a da biyayya shine kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a. Sai ya ce kishiyarsa kuma shine me? Sai ya ce wal ithmu ma haka fi sadrika, ko a wani riwayan ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Amma abin da yake na sabo, abin da yake mai muni shine wanda kai kanka a zuciyarka ko kai kanka a ranka kana jin cewa baka jin nutsuwa da wannan abin, kuma lokacin da kake aikatawa baka so mutane su ganka. To kyakkyawar ɗabi'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da albir ba za ta taɓa yin daidai da al'ithm ba, ba su taɓa yin daidai da saƙo. To sannan suka ce kuma haka nan fala yastawi sabr wal ghadab, haka nan wanda ya zamo mai hali na haƙuri ba daidai suke da mai yawan fushi ba. Wa yafi moriya na zamantakewa da mutane? Mai haƙuri ko? Don haka mai haƙuri ba iri ɗaya suke ba da wanda yake mai yawan fushi. Don haka halayen ma guda biyu ba iri ɗaya ba ne, ba daidai suke ba. Wal hilmu wal jahal, haka nan wanda ya zamo mai dattako da sanyin hali, mai dattako da sanyin hali ba daidai suke da wanda ya zamo wawa mai yawan aikata ayyuka na jahilci ba, ba iri ɗaya ba ne. Cin moriya da daɗin zama, ai mun san wane ne yafi a tsakanin biyu. To duk wannan na daga cikin ƙarƙashin abin da wannan gaba na wannan aya take nufi cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa ba za su taɓa yin daidai da mummuna ba. To amma saboda yanayin zamantakewa, duk yanda kake da ƙoƙarin dattako da yin daidai, sai ka ci karo da wanda shi kuma zai zo ya maka wauta. Duk yanda kake da ƙoƙari da gudun fushin wani, kar ka ɓata masa rai ka sa shi fushi, to wani sai ya zo ya ɓata maka rai kai ya sa ka fushi. Haka muke a zamantakewa, ba mu zamo iri ɗaya ba, ba mu zamo masu hali iri ɗaya ba. To idan ka ci karo da irin waɗannan mutanen, yaya za ka yi da su? Kai kana da haƙuri, ka ci karo da wanda bai da shi. Kai kana da gudun ɓacin ran wani, ka zauna da wanda shi baya gudun ɓacin ranka. Kai kana da ƙoƙari wajen nisantan fushin mutane da abin da za ka yi ka jefa su a cikin fushi. Kai kuma Allah ya jarabce ka da zama da waɗanda ba haka ba, da ka yi fushin da ranka ya ɓaci, da ka ji daɗi, da kar ka ji, duk a wajen su shiri ɗaya ne. Yaya za ka yi? To sai Allah madaukakin sarki ya ce idfa billati hiya ahsan. Idan an yi maka mai muni, to ka tunkuɗe wannan mummunan ɗabi'a, kai kyakkyawa. Ka tunkuɗe mummunan da aka yi maka, kai kyakkyawa. Saboda mene? Haka Allah madaukakin sarki ya umurce ka da shi. Kuma wannan umarnin da yanzu kake jin sa a cikin wannan ayar, ya kai dan uwa, ka gane cewar fa an yi saukar da wannan umarnin ne ma wanda ya fika, Allah ya masa umarnin. Shine wa?
Shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin da shi Allah madaukakin sarki yake magana. Kafin idan ya so kai ko duk wanda ya zo ya yi aiki da ayar, to ya yi aikin ne bayan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aiki da shi. Wanda ya yi koyi, ya yi koyi ne da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi. Idan ya yi haka kuma tabbaci haƙiƙa ya dace, don Allah ya madaukakin sarki ya faɗa cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ba mu ikon koyi da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ƴan uwa, cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, ayoyi kamar guda shida, akwai darussa da yawa, amma za mu takaita wajen tattaunawa akan darussa kamar guda biyar ko guda shida. Abu na farko, faɗin Allah madaukakin sarki da yayi cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sannan suka daidaitu ko suka tabbatu a bisa kan tafarki na daidai, suka tabbatu akan haka. To wannan malamai suke cewa wannan dalili ne da yake nuna cewar in dai mutum mai imani ne na gaske, kuma ya yi ƙoƙari ya zama daga cikin allazina staqamu, waɗanda suka daidaitu akan tafarkin Allah, to za a gani a fili a cikin ayyukansa, za a gani a fili a cikin mu'amalarsa da mutane cewa shi ɗin mumini ne mai imani na gaske. Domin me? Don gaɓoɓinsa za su riƙa fassara imanin da ya ƙudurta a cikin zuciyarsa. Ai dama imanin ba faɗa ne a fatar baka kawai ba. Menene wasu abubuwa ne suke haɗuwa su mai da mutum ya zama mai imani na gaskiya? Shine akwai nutqun bil lisan, ko a ce al-i'tiqadu bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Shine mutum sai ya kudurta a zuci, harshensa ya furuta, sannan gaɓoɓinsa su aikata. To duk wanda ya zamo cikin allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu kuma suka daidaitu suka tabbatu a bisa kan wannan tafarkin, to tabbas kalmomin da za su riƙa fitowa daga cikin bakunansu zaka riƙa jin kalmomi ne na masu imani, kalmomi ne na dattako. Duk wani abu mai muni da zaka ji ya fito daga cikin bakin mutum kana tafiya, wani in ya faɗi wata kalmar sai ka waiga ka kalle shi saboda muninta. Irin waɗannan kalmomin ba za ka taɓa ji yana fita daga bakunansu ba. Sannan duk munanan abubuwa da mutane suke aikatawa, waɗanda gaban suke aikatawa, ba za ka taɓa samun su a wannan wajen ba. Duk wajen da Allah baya so ya gansu, ba za ka gansu ba. Inda Allah yake so ya gansu, a nan za ka gansu. Abinda Allah yake so ya fito daga bakunansu, shi za ka je yana fitowa. To wannan shine abin da yake tabbatar da cewa sun yi imani kuma sun daidaitu ko sun tabbatu a bisa kan turba na imani. Abinda suke faɗi kullum a Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu kan tafarki madaidaiciya. To alamu na nuna Allah Ubangiji yana karɓan wannan addu'a da wannan roƙo da suke ta maimaitawa. Jama'a muna fahimta? Don haka sai malamai suke cewa duk mutumin da zaka samu yana cewa ana mu'min, ni mumini ne mai imani, duna an yatarajjama imanahu bisuluki wal amali fi alaqatihi ma'a khaliqihi wa ma'a nafsihi wa ma'a mujtama'ihi, fa huwa muftarin kadhab. Duk wanda zaka samu yana da'awar shi mai imani ne, amma baya fassara imanin a cikin ɗabi'unsa da mu'amalarsa wajen alaƙarsa tsakaninsa da mahaliccinsa, babu alamar cewa shi ɗin mai imani ne. Wajen alaƙarsa shi da karan kansa da kansa, babu alamar cewa shi mai imani ne. Wajen alaƙarsa da mutane da al'umman da yake rayuwa da su, babu alamar cewa shi mai imani ne. To in ma yayi da'awar shi mai imani ne, fa huwa muftarin kazzab, wannan yayi kage ne kuma shi babban makaryaci ne. Amma in dai da imani, to sai kaga tasirin imani a waɗannan abubuwa, alaƙar mutum da Allah, yadda yake mutum yake mu'amalantar kansa da kansa, da kuma alaƙar mutum da al'umman da yake rayuwa a cikinsu. Allah ya sa mu zama masu imani na gaskiya. Abu na biyu shine duk mutumin da ya zamo yana cikin masu imani, imani na gaskiya, ya ce yana cikin allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, yana cikin waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kuma sun daidaito a bisa kan wannan tafarkin.
To ya dace da hadisin da ya tabbata daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da wani ya zo ya tambaye shi yake cewa ya Rasulallah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayra. Yace ya ma'aikin Allah, ka gaya mini wata kalma ko ka gaya mini wata magana a musulunci wacce daga kai ba zan sake tambayar kowa ba. Amsar da ka bani ta wadatar da ni, bana buƙatar in sake tambayar wani. Qal, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce masa qul amantu billahi thumma istaqim. To kace na yi imani da Allah sannan ka daidaita a bisa kan tafarkin imani. In kai wannan, to akan wannan kam baka buƙatar ka sake tambayar kowa. To sai malamai suke cewa menene ma'anar abin da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce masa qul amantu billah, kace na yi imani da Allah? Sai suka ce ma'anarsa shine ka yadda wa hattullaha ta'ala wa amantu annahu rabbi wa ilahi alhaq. Shine ka ce ka yarda ka kadaita Allah madaukakin sarki a matsayin shine abin bautanka, sannan ka yi imani da Allah shine Ubangijinka, kuma ka yarda Allah madaukakin sarki shi kadai ne abin bautanka na gaskiya. Babu wani abin bauta na gaskiya kuma bayan Allah, ko ba haka ba ne? To da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce thummastaqim, sa'annan ka daidaita. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Sai malamai suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine thumma yastaqimu ala ta'atillahi wa tauhidillahi bi ada'i fara'idillahi wa tarki maharimillah. Shine mutum sai ya ƙoƙari ya daidaita akan da'a wa Allah, ya daidaita akan duk wani abin da kadaita Allah madaukakin sarki ne, yayi ƙoƙari wajen abin da duk Allah madaukakin sarki ya farlanta masa, yayi ƙoƙari wajen aikatawa. Abin da duk Allah Ubangiji ya haramta masa, to yayi ƙoƙari ya nisance su. Idan yayi wannan, to ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisin, qul amantu billahi thumma istaqim. Kuma idan yayi haka ya shiga cikin waɗanda Allah Ubangiji yake magana a kansu, ayat da ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai abu na uku, yana daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin waɗannan ayoyin shine a matsayinka na musulmi, kada ka ɗauka umarni a yi daidai da tsawatarwa ga waɗanda suke yin ba daidai ba aiki ne na malamai su kaɗansu. Ba haka ba ne. In dai kai musulmi ne kuma kana fatar ka dace, kai ma ka zama daga cikin waɗannan waɗanda Allah Ubangiji ya ce mala'iku suna yi musu albishir tun daga lokacin mutuwa, suna musu albishir suna cikin kaburburansu, in an yi tashin kiyama suna musu albishir, suna ƙarfafarsu, haka za su yi musu rakiya har ƙofar aljanna, har sai sun ga sun shiga. Akwai wanda baya son wannan? Na haka ba malamai kaɗai suke buƙatar wannan ba, kowa ma na buƙata aiko. To in dai kana buƙatar wannan, to kar ka ɗauka umarni a yi daidai da tsawatarwa ga waɗanda suke yin ba daidai ba wannan aiki ne na malamai kaɗai. A'a, aiki ne namu dukanmu. Shi yasa a cikin jerin ayoyin Allah madaukakin sarki ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa yafi kyawun zance sama da wanda yayi kira zuwa ga Allah sannan kuma yayi aiki na gari shi a karan kansa, wa qala innani minal muslimin, sannan ya ce ni din ina daga cikin musulmai. Yana daga cikin abin da zai mai da kai cikin mafiya alkhairi a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka zama kana da ƙoƙari dan abin da kake ganin kamar ba komai ba ne, amma dai Allah ya baka wani rabo, kana da sani sama da wasu, to kai ƙoƙari ka koyar da wasu. Abin da duka gani an yi ba daidai ba, to ka tsawatar. A gaban da ka samu zaka kwadaitar don a yi daidai, ka kwadaitar. Da yin haka zai sa ka zama daga cikin mafiya alkhairi cikin al'umma. Allah ya faɗa a cikin suratul Ali Imran ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yana daga cikin abin da ya maida al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka zama mafiya alkhairin al'umma, saboda suna umurtan junansu da kyakkyawan aiki, suna tsawatarwa junansu kada su aikata mummunan aiki, sannan suna yin imani da Allah. Sannan kuma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa in dai ka ga ba daidai ba, in zaka iya canzawa da hannu ka canza, in ba zaka iya ba ka yi amfani da harshenka, in ba zaka iya ba to sai ka ƙi abin a zuci. Amma ƙi a zuci kaɗai ba tare da kayi ɗayan biyun da aka ambata a baya ba shine mafi rauni na imani. Allah ya datar da mu. Abu na huɗu shine, ya ɗan uwa, ka yi ƙoƙari a duk yanda kake ka riƙa kwatanta duk abin da aka ce kyawawan ɗabi'u ne, ka riƙa kwatantawa. Jama'a, ba za mu iya yi duka ba, saboda mu ba ma'asumai ba ne, ko ba haka ba ne? Ma'asumai su ne annabawan Allah, amma mu kam duk yanda ka yi ba za ka iya game dukkanin kyawawan ɗabi'u a ce kana yin su ba. To kuma saboda rahamar Allah, shi ma Allah Maɗaukakin sarki idan ya zo maka hisabi, ba zai maka hisabi ba ne wai yana so sai ka zamo 100% perfect. Ba haka ba ne. Allah ba zai maka hisabi ba ne wai ka zamo 100% daidai. A'a, ai tunda kai ɗan adam ne, to Allah ya san bai yi ka a ɗabi'ar za ka zamo 100% daidai ba. Amma me ake so? Daidai ɗinka ya rinjayi rashin daidai ɗinka. Kyawawan ɗabi'unka su rinjayi munana. Daɗin zama da kyawawan mu'amala su rinjayi waɗanda ba haka ba. Don haka kyawawan ɗabi'u suna da yawa. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta, ka kwatanta zamowa mai gaskiya, ka kwatanta riƙon amana, ka kwatanta runtsa idanuwa ga barin kallace-kallacen, ku ƙarasa mana. Ka zamo mai sanyin hali, ka zamo mai yalwar zuciya, ka zamo mai jarumta a wajen da ake so ka yi jarumta, ka zamo mai mutunci, ka zamo mai nuna wa 'yan uwanka da kake zama da su ƙauna da soyayya, ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai kyautatawa. In Allah Ubangiji ya baka, kar ka yi rowa. Akwai waɗanda suke da buƙata a cikin al'umma. Yana daga cikin kurakuranmu mu riƙa ganin cewa duk lokacin da aka ce a yi ihsani, a yi taimako, sai mu riƙa kallon wasu masu kuɗi a can sama. Ba haka ba ne. In kana kallo, kai yaushe za ka yi? In kana jira sai ka gama digiri, ka gama NYSC, ka je ka fara aiki, ka fara cin albashi, sannan a lokacin da za ka fara yin ihsani. Wannan rayuwar ba ta da tabbas. Kowane lokaci gwargwadon gaban da kake, gwargwadon faɗin hidimominka. Kuma wallahi alheri da kyauta, in baka koya wa kanka tun lokacin da kake da kaɗan ba, to in ka zama mai shi da yawan ma ba za ka iya yi ba. Don haka ka koya wa kanka yin ihsani da kyauta da alheri. Ka zama mai ƙoƙari wajen karimci, ka zama mai ƙoƙari wajen fifita buƙatar ƴan uwanka akan taka buƙatar. Sannan ka zama mai tausayi, ka zama mai adalci, ka zama mai kwatanta kunya, musamman ƴan uwanmu mata. Kada rudi da yaudarar shedan da shedanu na mutane na zamanin da muke ciki ya zama yayi galaba akan ƴan uwanmu mata, ta yadda za su riƙa ɗauko wasu ɗabi'u da al'adu waɗanda ba na musulunci ba, ba na al'adun al'ummar da suke rayuwa a ciki ba, suna ganin kamar yinsa shine wayewa. A'a, wannan ya saba wa musulunci. Kuma duk abin da yake da alaƙa da kunya ko a al'ada ne, to ado ne kuma kwalliya ne a wajen kowa, ballantana kuma a wajen yamaci. Ka zama mai godiya, ka zama mai kiyaye harshenka daga kutsawa cikin mutuncin masu mutunci. Saboda a yau wasu sun maida wannan abin kamar ba komai ba. In ya zauna a majalisa ko ya zauna a daba, ya riƙa kutsawa cikin mutuncin masu mutunci, malamai ba su tsira ba, shugabanni ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, lakcarori a jami'a ba su tsira ba, to ƴan uwansa ɗalibai ma ba su tsira ba, to waye zai tsira a wajenka? To kai ƙoƙari ka riƙa zama kana kwatantawa wajen kiyaye harshenka. Idan ka yi alƙawari, ka yi ƙoƙari ka riƙa kwatanta cika alƙawari daidai gwargwado. In za ka yi wani abu, ka zama mai neman shawari, domin manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya fi ka tunani, ya fi ka hangen nesa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa wa shawirhum fil amr. To kai ma ka riƙa zamowa mai neman shawari. Neman shawari alama ne na daɗin zamantakewa. Wanda kake zaune da shi kake neman shawari daga wajensa, yana nuna ka san mutuncinsa, ka san darajarsa, yana da kima a wajenka. To ka zamo kana gwada wannan. Kar ka zamo mai girman kai da ɗagawa. Ka zamo mai ƙoƙari wajen rufe asirin ƴan uwanka. Yana daga cikin abin da muke da sakaci da shi a zamanin yau. Mun yi fice wajen tona wa junanmu asiri ne, ba rufe asirin juna ba. Za ka samu mutane suna zaune da juna shekaru aru-aru, amma lokacin da aka ce ga wani aibi ya faru a wajen wani abokin zamansa ko a wajen makwabcinsa, a bakinsa za a fara ji a waje. Wannan irin ci gaba ne Ya kai mu ga za ka ga mutum yana tafiya a hanya, ya ga 'yan uwansa musulmi sun yi hatsari, a madadin ya je ya kai musu ɗoki, ya kai musu gudunmawan abin da suke buƙata na buƙatar gaggawa, sai ya je ya ciro wayansa ya ɗauka a hoto, sai ya sa a social media, an samu tsautsayi a waje kaza, shikenan shi kuma sai ya wuce ya tafi. Ina taimakekeniyar juna, ina rufa wa juna asiri, wanda ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'u na musulunci, kuma kyawawa ne daga cikin halaye na mutum da ya zama nagartacce. Ka zama mai tausayi da jin ƙai, ka zama mai biyayya wa iyayenka suna raye ko bayan sun mutu, domin yana daga cikin ribar da iyayenka za su ci na haifarka da suka yi, ka zamo kana musu biyayya sannan kana musu addu'a, sawa'un suna raye ko bayan sun mutu. Ka zamo mai ƙoƙari wajen wadatar zuci. Kada ka yadda shedan yaudare ka, kullum abin da yake hannunka kana ganin ba komai ba ne, na hannun wani shine wani shine wani abu. In kai haka wallahi ka shiga uku, zuciyarka ba za ta taba hutawa ba. Kullum kai kana ganin kai ba komai ba ne, ku rayuwanku kukan kun zama Allah sarki, su wani da wani su ne masu fantamawa. Kai yanda kake kallon su wani su ne masu fantamawa, akwai wanda shi yana gefe kuma yana kallon ka kai ne mai fantamawa. To in kana da wannan kana'ar, kana da wannan koshin zucin, to sai ka samu kwanciyar hankali, ka samu kwanciyar rai, sai ka riƙa jin rayuwa a cikin al'umma, kana rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Amma in ka rasa wannan, to ka shiga uku. In baka iya ba, don Allah ka koya wa kanka, zaka ji daɗi. Sannan ya ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka zamo mai ƙanƙan da kai tsakanin al'umma da kake rayuwa da su, sannan kuma ka zamo mai nuna sabo a wajen zamantakewa. Duk wannan yana daga cikin abin da musulunci yake so. Kyawawan ɗabi'u da musulunci yake so mu ɗabi'antu da su suna da yawa. Duk waɗannan ayoyin na daga cikin abin da za mu koya a cikin waɗannan darussa. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine mulazamatu sabilil huda wa in ra'aka nasu gariban. Kai ƙoƙari in an ce wannan tafarkin shiriya ne, to ka lazimci tafarkin shiriyar kai, saboda kana da manufa a rayuwa. Kar ka zama ka riƙa rayuwa irin rayuwar wanda baya da manufa. A'a, kai kana da manufa a rayuwarka. To in an ce wannan tafarki na shiriya ne, na allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu ne, to kai ƙoƙari ka tabbatu akan wannan tafarkin saboda kana da manufa. Ko da mutane suna kallon ka, suna maka ganin haka haka, ko suna kallon ka dan zafin kai ko dan tsanani ko dan waye, bawan Allah kana da manufa. Ko ana ganin ki yar zafin kai, kin bai takura wa kanki kullu a cikin hijabi bulun bulun da wani niqabi da wani waye, yaushe zaki waye? Kina da manufa a rayuwa, ke ba irin sauran ba ne. To ki yi ƙoƙari ki tabbatu a bisa kan wannan. Za a riga ganin ku abin nan a cikin al'umma kamar ku ne ba wayayyu ba, ku ne ba kaza ba, to kuma ku ne wayayyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira cewa ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a. Sai ya ce fatuba lil ghuraba. Yace addinin musulunci ya fara yana bako, kuma addinin musulunci zai koma yana bako. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da wanda ake kallon su a matsayin baki a cikin al'umma. To da haka kai riko da tafarkin addinin ka, domin kai kana da manufa a rayuwa, kai ba irin sauran ba ne. Ka lazumci wannan tafarkin, ka nemi Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dugaduganka akan shari'a. Abu na ƙarshe ya ƴan uwa shine mu sani cewar duk yanda Allah madaukakin sarki ya kaddare ka samu kanka, to ka sani cewar kana da tsananin buƙatar agaji da tallafi daga wajen Ubangijinka. Addinin da kake kai, wallahi kana buƙatar ka nemi agajin Allah ya tabbatar da dugaduganka akan addinin. A kowane zamani fa kake rayuwa, ballantana a irin wannan zamani namu da yake cike da ƙalubale iri-iri. Shedanu cikin mutane suna nan waɗanda da addinin wasu za su yi amfani su ɓatar da mutanen da suke kan tafarkin addinin da addinin, banda wanda suke amfani kuma da ƙarya da ɓarna da waye da waye, da addinin da gaskiya wasu suke amfani domin su ɓatar da wasu. To abin da muke ƙoƙari na kira a kansa na ƙarshe muke rufe karatunmu shine don Allah mu yi riƙa yawan addu'a, muna neman agajin Allah Maɗaukakin sarki cewa ya Allah Maɗaukakin sarki, kai ne kake sarrafa zukatan bayi yanda ka so, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan musulunci, ya Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan addinin musulunci, Allah ka rayar da mu akan musulunci. Idan mutuwar mu ta zo, ya Allah karɓi rayuwar mu muna masu imani. Jama'a, kar mu yi sakaci da wannan addu'a.
Domin wallahi ƙalubale da suke cikin zamaninmu suna da yawa. Mu yi addu'a wa kawunanmu, mu yi addu'a wa iyayenmu, mu yi addu'a wa zuriyarmu, waɗanda muka haifa da ma waɗanda za mu haifa a nan gaba. Sannan mu yi addu'a wa al'ummanmu, mu riƙa yin addu'o'i na alkhairi wa malamanmu. Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare mana mutuncinsu, ya tsare mana darajansu. Shugabanninmu mu yi musu addu'a na alkhairi, domin in sun lalace, consequences ɗin lalacewan kanmu zai gangaro. Muna fatar Allah Ubangiji ya amsa mana addu'o'inmu na alkhairi, Allah ya karɓa mana ibadanmu na azumi, ya karɓa mana sallolinmu, ya karɓa mana addu'o'i da muke yi. Allah madaukakin sarki ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Waɗanda suka taru a wannan waje saboda neman ilimi da neman karatu a fannoni daban-daban, muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya muku albarka cikin karatuttukan ku. Allah ya sa ku zamo jakadu, wakilai na addinin musulunci a bangarori daban-daban da kuke karantawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku albarka a rayuwarku. Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.